Sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ko Ba So da Akwai Ƙauna, wanda Autar Manya ta wallafa. Gabaki ɗaya kaina ya riga da ya kulle da wannan al'amari, shin me yake faruwa ne? Ba da wanda zai bani amsar wannan tambayar. Ga su Ummi na ga sun samu wata irin muguwar nutsuwa, kwata-kwata ban ga wata alamar murna a tattare da su ba. Haka muka karasa cikin gari, kai tsaye motar a ƙofar gidan Iya na ga ta yi fakin. Cikin sauri Antizi ta fito tare da kamo hannuna cikin nata muka nufi cikin gidan Iya. Tun a bakin ƙofar da za mu shiga gidan na fara jin tashin hayaniya sama-sama. Bayan na duba na ga Umma na biye da ni, duk jikinta a sanye. Tun daga sauran farko muka kuma jin hayaniya kamar tana kuma karuwa ne. Haka muka kutsa kanmu cikin gidan. Abin da ya bani mamaki shine yanda na ga sabon mu duk a tsaye sun yi cirko-cirko kamar waɗanda aka aiko wa da saƙon mutuwa. Muryar Momi ce na ji ta karaɗe wajen cikin kuka tana cewa, "Alhaji, ni kake jifa da waɗannan kalaman dan na ce ɗana ba zai auri?" "Dakata Zainab," na ji muryar baban Abuja ya buga mata tsawa wadda ta saka ni na koma bayan Antizi na laɓe, jin allurar sojan nasa ta motsa. "Wallahi tallahi idan kika koma magana akan ahalin dan uwana jini na, wallahi tallahi a bakin igiyar aurenki." Naji muryar baban Abuja ta karaɗe gidan baki ɗaya. Babban abin da ya saka ni zaman yan bori a wajen shine, wallahi Zainab, muddin kika yarda auren Aliyu da Fatima ya lalace, to fa ki sani daidai yake da lalacewar naki auren. Wannan maganar ita ce ta saka ni sakin Antizi na zaman yan bore ina mai dafe zuciyata. Na ce, "Wace Fatiman? Ba dai ni ba," na faɗa cikin zuciyata, ashe ban sani ba maganar a fili ta fito. Ni dai bana cikin hayyaci na har Antizi ta tararraye ne muka shiga cikin babban falon Iya wanda na tarar da dukkan 'yan uwanmu a cikinsa. Kowa a zazzaune, fuska babu alamar fara'a. Daga gani ana cikin jimami ne. Kallo nake bin kowa da shi. Lokacin da na zo zama a ƙasan kafet ɗin falon, idona ne ya hango min Anti Maryam, matar ya Haidar, tana jan hancinta. Fuskarta ta yi kamar tumatir don tsabar ja. Mamaki ne ya kama ni ganin yadda ta zabga min wata katuwar harara. Haka na kauda kaina tare da kallon sauran 'yan falon. Duk wani hali ya bayyana a wajen. Hatta ƙannan babana mata da 'ya'yansu kowa yana wajen nan. Duk inda ka duba zuri'ar mu ce iya imo imo 'ya'yan Iya da jikokinta, idan ka cire Antizi kaɗai da ta kasance kanwar Umma. Umma da Amira da Ummi da su Hanif su ma sun shigo sun zazzauna. Umma can ta matsa kusa da matan su kawo da su Inna Haule kannan abbanmu, ta sunkuyar da kanta ƙasa ta gaza kallon kowa. Sai da muka yi wajen minti 10 sannan sahabbanmu suka shigo falon suka samu guri suka zauna daga can ɓangaren. Babu iyalai masu yawa a cikin mu kamar na baban Abuja, saboda ƙwansu da ƙwarƙwatarsu sun hallara a wurin nan. Hatta ga mazan da yake duk sun zo ɗaurin aure. Iya ma tana daga can gefe ɗaya tana zaune hannunta ɗauke da carbi, tsohuwar arziki kenan, babu ruwanta da duniya samsam. Sai daga baya ne na ga Momi ta nemi waje ta zauna ita ma, amma daga can nesa tana ta faman harare-harare ita kaɗai. Addu'a baban Abuja ya fara yi kafin kuma Alhaji Ƙarami ya ɗora da nasiha mai ratsa jiki. Bayan ya gama ne muka ji kuma ya yi shiru kafin na ga kawu ya miƙe tare da cewa baban Abuja, "Kaga yaya Aliyun ma ya ƙaraso, amma jirgin yayi sauri sosai. Awa 3 yanzu yana airport, bari na sa a je a ɗauko shi." Fita yayi, nan na ji falon yayi tsit, kowa yana nazari a cikin ransa. Ni kam wata gudawa ce ta zo min jin lafazin kawu, to me hakan ke nufi kenan? Ko dai akwai abin da ke faruwa da ni ne? Duk an saka ni a cikin duhu wallahi. Zaman awa guda muka yi, lokacin ƙarfe 5 na yamma sannan na fara jin tashin muryar kawu alamun ya dawo. Shigowa ciki yayi ya zauna. Minti 5 da zuwan kawu na ji wani irin sassanyen kamshin turare ya bayyana wanda ya samu damar cika ilahirin falon. Gabana ne na ji yayi wani irin bugawa tare da faɗuwa lokaci guda. Da sauri na ɗago kaina na kalli bakin ƙofar shigowar falon, idona ne ya sarƙe da naya Haidar. Cikin shiga ta ɗanyen baƙin boyal mai kwabo-kwabo, babu hula a kansa amma ba ƙaramin kyau yayi ba. Kansa tsaye na ga ya nufi wajen da mominsa take tare da tsugunnawa ya gaida ita. Tashi yayi ya koma gaban Iya sannan ya ci gaba da gaida iyayen nasa. Nan sauran 'yan falon suka fara gaida shi, kasancewarsa shine babba a cikin zuri'ar mu a maza. Matsawa yayi dan nesa da Anti Maryam ya zauna tare da tankwashe kafafunsa waje guda, ya sunkuyar da kansa ƙasa yana matsa wayarsa. Ko da wasa ban ga alamar ma ya ganni ba, saboda ni ma ƙara nutsewa ne a gefen Antizi kamar zan shige cikinta. Baban Abuja shine ya kuma buɗe taro da addu'a a karo na biyu, sannan ya fara da yi mana nasiha ita ma a karo na biyu sannan ya ce, "Aliyu," da sauri na gaya Haidar ya ɗago ya kalli baban Abuja ba tare da ya ce komai ba. "Aliyu, ni wane ne a gare ka?" Nan ma bai ce komai ba, illa sun koyar da kansa ƙasa da ya kuma yi cikin maskilanci ya gaza cewa komai.
To idan har ni ne mahaifinka kuma na isa da kai, to ina so ka yi min halacci guda ɗaya, ka nuna min kai ɗana ne na haƙiƙa. Shine ka amince min da auren da na ɗaura maka a yau da Fatima ba tare da saninka ba, saboda na huce zuciyar ɗan uwana. Na san ko ba so kai da Fatima, to da akwai ƙauna ta jini. Ka taimake ni Aliyu, ka yi min wannan halaccin. Baban Abuja ya kai maganar a dake tare da cewa, wannan shine dalilin kiranka na gaggawa da na yi, domin ka san an ce tilashin wuya maƙoƙo. Wata irin zabura na yi wanda ban san na yi ta ba, tare da taka mutanen gabana a guje na yi wajen abbanmu tare da faɗawa kansa ina cewa, "Abba, ka manta da Abdul za a ɗaura auren ba Haidar ba? Wallahi Abba, ba na son ya Haidar, ba na son sa, na tsane shi. Na tsane shi Abba, wallahi ba zan zauna da shi ba, ba na ƙaunarsa." Na ƙarashe maganar ina mai cakume abbanmu ina ci gaba da gunjin kukan da nake yi. Duk falon yayi babu wanda yayi magana, hatta ga abban namu wanda ya sunkuyar da kansa a ƙasa kamar wanda ruwa ya cinye shi. Ni ma na mai da kaina na yi jikin Abba ina mai ci gaba da kukan da nake yi kan jiki kan ƙarfi. Sai da aka yi kusan minti 10 sannan baban Abuja ya gyara murya tare da cewa, "Haba Fatima, ya ina son toshe wannan ƙullin, ke kuma kike son ɓullo mana da wani ɓallin? Ki yi haƙuri ki zauna da ɗan uwanki, na san Allah zai daidaita ku." Ban samu zarafin cewa komai ba, illa sake rungume abbanmu da na yi, ina ci gaba da kuka na marar dalili. Wannan wani irin al'amari ne mai rikitarwa yake kusanto ni ni Batula? Shin ina Abdul? Wai ma shin a wani matsayi aurena da Abdul yake? Yaya aka yi aka fasa auren nawa da Abdul? Waɗannan tarin tambayoyin su ne suka taru suka yi wa zuciyata ƙawanya, wanda na gaza kasa ɓoye su a gaban kowa. Da sauri na saki abbanmu tare da jan ƙafata kamar wata gurguwa, na nufi gaban baban Abuja. Ƙafarsa na kama guda cikin tsananin tausayin kaina, na fara magana, wanda na san mafi yawancin 'yan falon sai sun min hawaye, saboda yadda na ɗauki salon tausayin kaina a yayin faɗin maganar. "Baba, dan Allah dan Annabi, ka taimaka min baba, ka mayar da aurena kan Abdul. Wallahi baba, ya Haidar ba so na yake ba, ni ma ba na son shi. Dan Allah baba, kada ku yi mana auren dole." Ban ƙarashe maganar tawa ba, na ji saukar muryar Momi kamar wadda aka angizo ta fara da cewa, "Yauke me ma babana zai yi da ke, ki je ki fara bincikar iyayenki. Shin ke wace ce kafin ki fara ƙin ɗan uwanki?" "Dakata Zainab." Baban Abuja ya raka mata wata razananniyar tsawa, wadda ta saka ni miƙewa a guje na yi kan Umma ina sakin wani irin marayan kuka. Duk da haka Momi bata yi shiru ba, ta ce, "Haba Alhaji, kamar waccan shegiyar 'yar a gaban kowa ta dinga furta kalmar ƙi ga ɗanka sannan ka ƙyale ta dan tsabar Aisha ta jiƙa ku ta shanye, to wallahi ne ma ba zan yarda ba. Sai dai duk abin da za a yi a yi, amma wallahi kowa ya san Aliyu ya fi ƙarfin wannan matsiyaciyar yarinyar mai kalar alala." Babu abin da baban Abuja yake sai salati, saboda wannan cin zarafi na Momi ya yi yawa, kowa kallonta yake yi, yanda ta zage sai lafta masifa take yi kamar ta ari baki. Ta ce, "Kuma ki je ki binciki waɗannan tsofaffin iyayen naki, menene ya hana a ɗaura miki aure da wancan yaron har aka ƙaƙaba wa ɗana kafin ki zo kina mana wannan haukan?" Momi ta ƙara jefa min wannan maganar cikin fusata. Za ta kuma wata maganar baban Abuja ya daka mata tsawa ya ce, "Wallahi Zainab, idan kika ƙara magana kowa ya shaida ni Muhammad na sake ki wallahi. Idan kika koma magana a bakin duka igiyoyinki." Babu shiri ta miƙe tsaye tare da janyo hannun Anta Hafsa ‘yarta mai aure tana ƙoƙarin yi wa sauran magana. Baban Abuja ya ce, "Ai da kika tashi zuwa gidana ke ɗaya kika zo ba da ‘ya'yana ba, wallahi idan kika kuskura kika bari ɗa ɗaya ya tashi daga nan, wallahi a bakin aurenki na gaya miki." Ya kai maganar cikin fushi. Zama ta yi tana harare-harare cikin sauri Umma ta miƙe tare da jan hannuna muka bar falon. Umma tana tsananin kuka wanda na rasa ko na menene. Anti ce ta biyo mu ita ma nan da nan sa Mira suka miƙe suka rufa mana baya. Ba tare da ɓata lokaci ba muka nufa mota sai gida, kuma babu wanda ya gaza cewa kowa komai. Babu abin da kake ji a cikin motar da za mu koma gida sai kuka na da na Umma da na Amira. Dan ita Ummi na ga ɓacin rai ya hana ta cewa komai. Anti ce ke ba mu baki amma ita ma kukan take yi a ƙasar ranta. Su Batula na fita daga falon, shi ma abban su ya miƙe yana haɗa hanya zai fita. Da sauri kawu ya riƙo shi tare da mayar da shi cikin falon ya zaunar da shi yana gaya masa magana mai kwantar da zuciya. Da haka har ya samu hankalin Abba ya ɗan dawo jikinsa. Tsananin tashin hankali iya mahaifiyarsa Abba ta ji shi wanda har ya hana ta cewa ƙala a yayin da Momi take tijararta. Cikin fushi baban Abuja ya dubi Momi tare da cewa, "Zainab, kin kyauta da duk haukan da kika yi a gaban surukarki da 'ya'yanki da kishiyoyinki, amma kika zauna kike cacar baki akan abin da yake ba haramun ba ne, wallahi tar da halinki. Amma fa ki sani wallahi tallahi na rantse da girman Allah auren Ali da Fatima kamar rai yake da ajali.
Ko kin ki ko kin so, wallahi sai ya zauna da ita in dai ɗana ne na cikina. Baban Abuja ya kai maganar cikin tsananin fushi. Da sauri ta miƙe tsaye ba tare ta ce komai ba, gudun saki. Ta ja hannun Anti Maryam wadda take ta kuka suka bar falon kamar wasu iskoki. An ji kunya dai, cewar Baba Haule kanwar Abba, cikin fushi ta faɗi maganar tare da nufar wajen Iya mahaifiyarta tana ba ta haƙuri. Haka duk 'yan falon suka yi cirko-cirko, kowa ka gani dai abin bai masa daɗi ba. Da dabara da komai sauran 'yan falon suka yi ta bawa Iya baki akan abin da Momi ta yi, hatta ga sauran 'ya'yan Momin haƙuri suke bawa baban Abuja da Iya akan abin da mahaifiyarsu ta yi kafin ta umarci kowa ya yi shiru. Addu'a ta yi akan Allah ya sanya wa auren albarka, duk da dai ba haka aka so taron ya ƙare ba. Amma babu yanda za a yi ai tunda mai afkuwa ta riga da ta afku. Dole ta sa Alhaji Ƙarami ya miƙe tare da bawa kowa umarni akan za su iya tafiya, Allah ya kiyaye gaba. Kowa haka ya bar falon jiki a sanye babu daɗi, duk da yawancinsu sun san musabbabin wannan al'amarin. Waɗanda suka rage a falon 'ya'yan Iya ne, su Abba, amma kowa ya fita. Haɗuwa suka yi suna bawa Abba baki akan yayi haƙuri, sosai suka nuna rashin jin daɗi ga wannan al'amari. Shi kan baban Abuja haka ya zauna yana mai ayyana irin hukuncin da ya tanadar wa Momi mai tsanani. Momi kam gidan aminiyarta suka wuce ita da surukarta wadda take ta faman zuba uban kuka. Sai da ƙyar Momi ta rarrashe ta tare ɗaukar mata alƙawarurruka masu tsauri akan Batula, sannan Anti Maryam ta daina kukan da take yi. Kowa ya bar falon Iya hatta da Sabba, amma banda Haidar wanda yake zaune tsakanin kujerar falon wadda ta raba biyu, tunda ya zauna ya sunkuyar da kansa ƙasa bai samu damar zarafin ɗago shi ba. Har aka yi wannan dramar aka gama, muskilin bai ɗago kansa ba. Daga can kuma sai ya miƙe tare duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Fita ya zuwa harabar gidan, wayarsa ya ɗauka ya danna kiran baban Abuja. Cikin ladabi yake shaidawa mahaifin nasa cewar shi fa yau zai koma Abuja saboda yana da wani uzuri. Mamaki ne ya kama baban Abuja tare da girmama irin rashin son magana ta ɗansa. Amma kai yanzu duk abin nan da aka yi ka gaza cewa komai, shine zaka ɗauki hanya zaka ce zaka koma a yau, ko dai baka karɓi kyautar da na yi maka ba ne? Murmushi ya saki sannan ya ce, to baba, ni menene nawa a nan, Allah ya kyauta. Ya kai maganar yana cije labbansa na ƙasa tare da limshe manyan idanuwansa, yana hango yadda yarinyar take nuna ƙiyayyarsa a gaban kowa ba tare ta yi shakka ba. Ya ce, ban amince ka koma yau ba, za ka tsaya ne a nan har zuwa nan da kwanaki 2 kafin a gama saita komai, idan ya so ka juya da iyalanka. Baban Abuja ya kai maganar cikin bashi umarni. Da sauri ya dafe kansa wanda yake barazanar tarwatsewa don tsabar bakin cikin da ya taso masa. Nan da nan jijiyoyin kansa suka miƙe suka yi ruɗo-ruɗo ba tare da ya ce wa baban nasa komai ba, ya fara taune leɓensa. Dama wannan ce sarar Haidar idan ransa ya ɓaci. Ko baka ji ni ba ne? Baban Abuja ya kuma yin maganar daga cikin wayar. Na ji baba. Abin da ya iya cewa kenan, bai kuma cewa komai ba. Ka kuma jawo mahaukaciyar uwarka kunne akan wannan auren, za ta iya rasa tata igiyar auren idan bata yi wasa ba. Ni yanzu ina airport na wuce gida ni da sauran iyalina. Ka shaida mata idan har ta wuce gobe bata dawo ba, to daga nan ta wuce gidansu. Cikin sauri ya rintse idanuwansa yana faman furzar da huci mai zafi. Yanzu baba ke faɗin wannan maganar akan Momi? Ya faɗa a zuciyarsa. Tabbas wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne, shekara da shekaru ba a taɓa jin irin haka a gare su ba sai yanzu. A gaskiya bai ji daɗin wannan farcin na mahaifinsa ga Momi ba, domin duk tsiya uwa uwa ce, uwarka duk yadda take kana son ta, dan rai ya ɓaci bai zama lallai ya jefe ta da wannan maganar a gaban ɗanta ba. Gabaki ɗayan ransa ya ɓaci da wannan furucin na mahaifinsa ga Momi, har ya gaza cewa baban nasa komai sai faman taune leɓensa da yake yi. Shi kaɗai ya san yadda ransa ke faman tafasa, babu abin da zuciyarsa take sai faman zafi da tafarfasa. Baka ji na ne kai shiru ko kana goyon bayan abin da ta yi mana ne kai ma? Cewar baban Abuja a waya. Baba, Allah ya baka haƙuri, zan shaida mata in Allah ya yarda. Abin da ya iya faɗa kenan da ƙyar ta cikin makoshinsa, wanda shi kansa baban nasa da ƙyar ya ji me ya ce masa. Da sauri ya katse kiran yana mai dana sanin kiran mahaifin nasa da ya yi a cikin ransa. Tabbas bai ji daɗin abin da baba ya yi wa Momi ba, kasancewarsa ɗa mai son mahaifiyarsa, shi yasa ya ji duk ya muzanta, wannan dalilin ne ya hana shi farta komai a cikin falon. Hatta ga haukan da waccan yarinyar ta yi, dan shi ya ganinsa Batula ta samu taɓin hankali ne. Shi sai yanzu ma yake jin babu daɗin barin Maryam da ya yi ta zo wannan bikin, gashi nan an yi abin kunya a gaban surika. Fita ya daga gidan iyan ma baki ɗaya, kai tsaye ya wuce ya kama ɗaki a hotel, sai da ya ɗan samu nutsuwa sannan ya ɗaga waya ya kira Momi ya ji suna ina. Da ƙyar ya shawo kanta akan masifar da take yi, sannan ya gaya mata saƙon baban Abuja, babu yanda ta iya haka ta amince akan gobe za ta nufi birnin tarayya.
Maryam kan babu kunya, tana jin Momi na waya da Haidar ta miƙe game ɗaukar trolley ɗinta ta ce wa Momi ita kam yau wajen mijinta za ta kwana. Albarka ta sanya mata tare da haɗa ta da direban gidan aminiyar tata akan ya kai ta wajen mijin nata. Abdul kam tun daga masallaci wurin ɗaurin aure da mahaifinsa ya sa ƙartin nan su fito da shi ya faɗi har zuwa lokacin bai tashi ba. Likitoci ne a kansa sun ma ce nan da wasu lokuta idan bai farfaɗo ba sai dai ya fita da shi waje domin zuciyarsa ce za ta yi mummunar bugawa. Motar mu na fakin a ƙofar gida, Umma ta buɗe ta fita, ni ma binta na ya guje. Gidan namu shiru, duk ƴan uwa sun watse saboda daman an sanar da su lokacin da za mu tafi cikin gari akan za a rufe gida, shi yasa ba mu tarar da kowa ba. Amma gidan namu a wanke ke tas kamar ma ba a yi taro ba. Da sauri Umma ta yi cikin ɗakin ta tana share hawaye. Ni ma take mata baya na yi, a daidai bakin ƙofar falo na tsaya ina kallon Umma wadda ta yi zaman dirshan a ƙasan kafet tana kuka. Na ce mata, "Umma, ki daure ki fitar da ni a duhu akan asalina. Umma, ko dai ni ba ‘yarku ba ce, ko dai shegiya ce. Umma, menene asalina? Menene yake bibiyar ku? Umma, menene kuke ɓoye mana? Ya kamata ku bayyana mana komai, Ummata." Da sauri na ƙarasa gare ta a guje ina mai sakin kuka. Ta ce, "Batula, ke ba shegiya ba ce, kuma ke ba ‘yar kowa ba ce face ‘yar mu ta cikin mu. Amma yau zan fitar da ke daga duhu, zan gaya miki abin da ke bibiyar mu, kin ji ɗiyata? Fata na ki yi wa abin fahimta mai kyau." Gyara min zama ta yi sosai a jikinta tare da saka hannunta ta share min hawayen da ke zubowa akan kuncina. Sallamar sa Antizi da su Ummi ce ta saka Umma ɗauke hannunta daga kan kuncin nawa, sannan ta ba su umarni akan su nemi guri su zauna soma. Bayan sun zauna ne nan falon ya ɗauki sautin shiru har na wani lokaci kafin Umma ta dube ni tare da cewa, "Ina neman gafarar ki ɗiyata, kuma ina mai baƙin ciki sanar da ke wannan labarin. Daman Bahaushe ya ce ranar wanka ba a ɓoyen cibiya. Da farko ni dai suna na Aisha kamar yadda kuka sani. Mahaifina ɗan garin Yola ne, kasuwanci ne ya kawo shi garin Kano. A nan har Allah ya haɗa shi da baba mahaifiyarmu, ita kuma ‘yar nan garin Kano ce, har Allah ya nufe su da yin aure. Bayan auren baba da malam mahaifinmu sai da suka samu shekaru 3 sannan baba ta samu cikina. Cikin ikon Allah cikina yana shiga wata 9 baba ta haife ni. Tunda na taso na kasance ni mutum ce marar magana da rashin son shiga cikin mutane. A jikin gidanmu nan ya kasai akwai gidan da yake kallon namu, wato gidan iya. Tunda na taso nake son iya saboda yanda ɗanta Kabiru yake kulawa da ni. Lokacin shi saurayi ne har ya ɗan tasa, tun bana shiga huruminsa har ta kai ga na fara kula shi. Duk da lokacin ba mu san wata aba wai ita soyayya ba, amma a hankali komai ya fara sauyawa daga wajenmu. To fa shakuwa iya shakuwa, na shaku da Kabiru wanda ya kasance ɗa na uku a wajen iya, tunda yana da yayye guda biyu. Har ta kai ga ko abinci zan ci to fa sai na je gidan iya sannan za mu ci ni da shi, har zuwa wasu lokuta masu tsayi ba tare da mun farga ba, har ta kai ga muguwar soyayyar junar mu ta kama mu. Duk da lokacin ni ban fi shekaru 10 da haihuwa ba, lokacin kuma yayi daidai da haihuwar Zainab ƙanwata wanda na bata shekaru 10 cif cif. Cikin haka Allah ya yi wa baban rasuwa, mahaifin Kabiru kenan, Malam Uba Magini. Tun daga lokacin kuma sai ragamar gidan ta koma kan ɗan iya na farko, wato Muhammadu. Shi ma wannan lokacin Kabiru sai yake ɗan fita kasuwa yana kasa kayan sayarwa har Allah ya sa ya kammala karatun makarantarsa. Lokaci na tafiya rayuwa tana kuma sauyawa, wanda a wannan lokacin ne Muhammad ya yi aure ya auro Zainab. Ita kuma ta kasance yaren shi wace a farko a gidan iya ya fara zama saboda lokacin yayi jarrabawar tafiya aikin soja kafin Allah ya sa komai ya daidaita ya tafi da ita. Tunda aka auro Zainab matar yayan Kabiru sai ta ɗauki karan tsana ta ɗora min dan kawai iya tana so na. Har ta kai ga na daina shiga gidan iya saboda yanda Zainab take takura min da baƙaƙen maganganu, har ta kai ga tana nuna cewar ita da take saraka iya bata mata abin da take min. Ni kuma ganin irin yadda Zainab ta takura min ne yasa na ɗauke kafa ta cak daga gidan iya, wanda hakan ya jawo matsala gagaruma wanda ta kai ga har Kabiru sai da ya zo ya sa babana a gaba yana kuka akan rashin ganina da baya yi. Hakuri babana ya bashi tare da nuna masa cewar hakan ya fi daidai ai. Bayan wasu 'yan shekaru masu tsawo abubuwa sun faru, daga ciki kuwa har da gama makarantar da na yi ta primary, wanda a cikin wannan shekarar kuma Allah ya ɗauki ran mahaifinmu, mutuwar da ta kawo mana sauyin abubuwa da dama, saboda lokacin baba ba ta da wata sana'ar da za ta riƙe mu da ita. Sai al'amuran rayuwa suka koma hannun Kabiru wanda ya zame min garkuwa, komai shine yake min a wannan lokacin, kuma iya bai taɓa damuwa ko saka ido akan hakan ba. A wani lokacin ne kuma shi ma yayan Kabiru Alhaji Karami ya yi aure, lokacin ita kuma Zainab tana da tsohon ciki ta kusan haihuwa. Babu laifi matar Alhaji Karami Habiba tana sona, domin kuwa har ayyukan gida nake zuwa na taya ta. Wannan abin ba ƙaramin ɗagawa Zainab hankali yayi ba. Cikin haka Allah ya sauke ta lafiya, ta samu ɗanta namiji mai tsananin kyawu na fitar hankali.
Ranar suna yaro ya ci sunan mahaifinta Aliyu, tunda yaronta ya taso take hana shi shiga cikin kowa, waya cewar ta iya bata ƙaunarta, ta fi son Habiba, don haka ɗanta ma ba zai shiga cikin kowa ba, shi yasa tunda Aliyu ya taso ba shi da wata aminiya kamar mahaifiyarsa. Ko cikin jama'a ya shiga yanzu zai hau kukan rashin sabo. A hankali a hankali abubuwa suke ta faruwa daki-daki, daga ciki kuwa har da irin yadda Kabiru yake kwanan murƙususun ciwo mai tsananin azaba. Lokaci kaɗan na fuskanci Kabiru mutum ne mai tsananin sha'awa, wanda har ta saka yake wannan ciwon. Babu yanda bai yi da iya akan ta yi masa aure ba, amma iya ta ce, "Haba Kabiru, yanzu kai idan aka ce za a yi maka aure a wannan lokacin, ai sai a ɗauke mu marasa hankali. To da me ma za ka ciyar da ɗiyar mutane? Nawa ma kake?" Da wannan maganganun iya take ribatar Kabiru har ta sa ya bar mitar da yake mata. Ranar wata Laraba, ranar baba mahaifiyarmu ba ta nan, ta je Yola auren ɗiyar ƙanwar babanmu. Sai ta ce mu je gidan iya mu kwana. Ina zaune da daddare a gidan iya, duk abin duniya ya dame ni. Saboda yanda na ji Kabiru shiru tun da safe ban gan shi ba. Iya na tambaya ina yake, ta ce min yana ɗaki baya jin daɗin jikinsa. Zumbur na miƙe tare da nufar ɗakinsa wanda yake soran gidan iyan. Cikin sauri na ƙarasa gabansa, ganin yadda ya kife yana faman kuka. Hannu na saka tare da ɗago shi, sai ni ma nan da nan na soma kuka ina tambayar sa menene ya same shi. Bai samu damar bani amsa ba, illa hannuna da ya ɗauka ya ɗora a saman ƙirjinsa. Kallon da yake min ne yasa na firgita, na fara neman hanyar fita, sai dai kash na makaro, domin tuni Kabiru ya jawo ni tare da kare dukkan wata ƙofa da ya san zan nemi agaji. Faɗin irin yadda Kabiru ya yi da ni a wannan lokacin ba zai faɗi ba, domin kuwa sai da ya mayar da ni cikakkiyar ‘ya mace. Iya kuka na yi shi, har ta kai ga ko ido na baya buɗewa. Da ƙyar ya lallaɓa ni ya gyara ni, shi ma yana kuka sosai tare da yin nadama. Iya kam jin shirin da ta yi ne yasa ta miƙe domin ta jiyo a wani hali muke ciki, amma sai tarar da abin da ya ɗaga mata hankali, domin kuwa an ce babba babba ne. Nan da na iya ta gano halin da muke ciki, kuka iya ta saki tana face majinar takaicin abin da ɗanta ya yi min. Nan da nan ta ɗauke ni zuwa cikin ɗakinta ta gyara min jikina, wanda kafin wani lokaci tuni zazzaɓi ya rufe ni. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.